أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, insha Allah za mu tashi gaba ta biyu, wato inda muka yi bayani a gaba da wato zaman da ya gabata akan alruju'i ila Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi gaba ta biyu, wato inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara jan hankula wato na al'umman musulmai, wato akhbarna Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari bi annahu yakunu ma'al insani, yana kasancewa tare da mutum, wa fi sam'ihi, da jinsa, wa basarihi, da ganinsa, na'am, wa yadihi, da hannunsa, wa qadamihi, da kafafuwansa, ya kafiha ya bi kaifiyati la na'lama, ta yadda ba mu sani ba. Ta haka shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wato dukkan wata gaba take jikinmu Allah subhanahu ta'ala zai tambaya kuma za ta bada amsa. Shi yasa sai mun kiyaye yan uwa. Wa dhalika yakunu, da haka yake kasancewa, idza ada al abdu fara'idu, idan bawa ya bada farillar da Allah subhanahu ta'ala ya dora masa, summa laja'a ilaihi subhanahu bi ada'in nawafil, sannan Allah subhanahu ta'ala ya dawo yi wa bayin nan nasa wannan wato da suka bada farilla ya masa nafila. Gairar mafruda, ba ta farilla ba, min salati, daga abin da ya shafi sallah, wa saumu, da azumi, wa sadaka, da sadaka, wa gairi zalika, da wani haka, min fi'il khairat, daga ayyukan alkhairai. Wa zalika, da haka ne, kama ja'a fi hadisul qudusi, kamar yadda ya zo a hadisul qudusi. Wala shakka, ba ku kwanto, anna zalika sharafun azim, lalle haka wata ɗaukaka ce mai girma, wa fursatun, da wata dama, la ta'awidi, wace ba a iya ƙididdige ta, yanbagi, ya zama wajibi, ya kamata, an na taharraha, mu kwaɗaitu a kanta, wa nas'a, mu tafi da ta haƙiƙiya domin mu tabbatar da ita, wa iddaha, mu ba da ita. Lan yakuna min as amma hakan ba zai kasance mai sauƙi bane, ala sab'i, akan sauraro, an yastami al-lahwi, wato mutumin da yake sauraron wasanni na banza, au albasari bin nazari ila muharramata, kuma wanda yake kallon abubuwan da suke na haramun ne, au ala yadi, ko kuma wanda yake tabawa, liyumaris biha adati sirriya, domin ya je ya aikata istimna'i, au ala qadami bil mashi, ko kuma a'a mutumin da yake tafiya da kafarsa, ila amakin alfawahi, kuma zuwa guraren da ake aikata alfasha, da na harusa, domin mun kwaɗayi, ala ada'in nawafil, domin wato akan yayi kwaɗayin ba da ba shi wato waɗannan nafilfili, kan sunan rawati, kamar sunan da suke rawatibai, wal wutri, da wutri, wa qiyamul layl, da qiyamul layli, wa kadhalika siyami ithnain wal khamis, hakanan azumin Litinin da Alhamis, aw siyami Dawud alayhi salam, kuma azumin Annabi Dawud wanda ai yau gobe a huta, wa tasdiqu kathiran, da kuma sadaka da yawa, wa kullu dhalika, dukkan haka, ala sabil misali, a bisa kwatankwacin misali, la hasar, a ba a takaita bane. Fa khaza'inillah, taskokin Ubangiji, la tanfus, ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba. Wallahu ta'ala, Allah madaukakin la yamillu, baya karkata, hatta yamillu al-abdi, har sai bawa ya karkata. Na'am. Sai gaba ta uku, yan uwa masu albarka, liyar zama lumarisu du'a wa talabu min rabbil izza wal jalali. Wato gaba ta uku tana da matuƙar muhimmanci ita ma. Lalle bawa wanda Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i ya zama wajibi a kansa ya lizimtu yin yawan addu'a da kuma nema kariya ga Allah subhanahu ta'ala mai girma da ɗaukaka, wala siyama, musamman, fi sujudi, a cikin sujada, fi salatin nafila akhirin laili in amkan, da sallan nafila a ƙarshen dare in zai yiwu. Wato sallan nafila a cikin dare tana da matuƙar tasiri, kuma a cikin sujada ake roƙon Allah madaukakin sarki, domin goshin nan da mutum yake sa a ƙasa, Allah subhanahu ta'ala ya fi kusanci da bawa a wannan ɓangaren. Da haka a sujada ake roƙon Allah, ka zubar da hawaye, Allah ba yaren da baya ji.
Yi masa kirari da sunayensa. Wannan musiba da ka faɗa ko ki faɗa, Allah ka yaye maka, wallahi billahi zai yaye maka ko zai yaye miki. An yu'inahu, da ya taimake shi, wa yamna wa anhu hadal bala, kun ji ko, ya nisanta shi, ya hana shi wannan bala'i. Wa an yansurahu, ya taimake shi, ala shaytani, akan shaydaninsa, domin kowane ɗan adam yana da nasa shaydan. Shi yasa Annabi sallallahu yake cewa kowane bawa yana da nasa ƙarinin, shi nasa ba shi nasa an riga an musuluntar da shi. Mun fahimta ko? In waɗanda suka san tarihi, ai akwai wannan ko wanda aka tsaga jikinsa aka cire wannan rabon shedan. Wa nafsuhu ammara bisu, da kuma zuciyarsa take riya masa ya je ya aikata wannan abun. Wa an yughnihi, ya wadatar da shi, bil halal, da halal, an haram, akan haramun. Wa an yaghfira lahu, ya gafarta masa, ma badara minhu, abin da ya gabata, fi haƙƙi nafsu, a karan kansa, wa fi haƙƙi rabbil izzatil jalal, da kuma haƙƙin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wale zahar lahu subhanahu khudu, ya bayyana masa subhanahu wa ta'ala wato ƙasƙancinsa, ya katse nuna wato ƙasƙancinsa, cewa shi makaskanci ne, gajiyayye ne, ƙasashe ne. Ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kirari. Wa zilli, ya nuna ƙasƙancinsa, wa da'afu, ya nuna rauninsa, cewa shi bawa ne, wal ajiz, ya nuna gajiya wasu, cewa shi gajiyayye ne, ƙasashe ne, an muqawamata hadal adu, ya karfafe shi daga wannan maƙiyin nasa shaidani, illa bi auni, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, wa tawfiqahu, ya datar da shi subhanahu wa ta'ala. Wa sayaj'alu Allahu khairal mu'ayyin lahu, da sanin Allah zai sanya masa alkhairi mabayyani, lahu mata ma kana niyyatu sadiqa, duk lokacin da niyyar ta kasance ta gari, li istiqama, domin ya tabbatu akai. Wa min huna, da wannan ne mukin zai iya yi wa an nulahis, wato mai summarizing, an taqsir kathirin al-yawm fil ju'i, matakaitu wato da yawa a wannan wuni, wato fil ju'i, mu koma ila Allah azza wa jalla. Wato duk wanda ya saurari wannan abun ya kamata ya yi jikinsa ya la'asar, ya yi haƙuri, ya daina wannan abun domin bala'in da yake janyowa. Mu koma zuwa Allah Maɗaukakin Sarki, wal qiyam bima zakara, mu tsayu akan abin da aka ambata, kana sababan ra'isa, ya kasance sababi ne babba, fi intisha'il fawahish, wajen aikata wato yaɗuwa alfasha, wa minha adatu sirriya, daga cikin alfashan da idan mutum bai daina ba, daga cikin wato shine masturbation, wa adami qudratu, da kuma rashin samun dama, ala muqawamata, zuwa tabbatar da ita. Yawa masu albarka, wannan su ne a taƙaice akan abin da ya shafi wato ruju ila Allah subhanahu ta'ala. Kar a manta, yan uwa masu albarka, da yawa mutane suna tambayar mu, "Malam, baka aje namba wayarka?" To alhamdulillah, wasu bidiyon ayyuka ne suke yawa, sai mu sake shi ba tare da mun riga mun ɗora wannan number, wato number waya ba. Insha Allah ta'ala za mu ɗora number waya. Kafin ma mu ɗora, za mu faɗe ta a baki, wanda zai iya kwafa sai ya kwafa, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 6153, 090 62 17 6153. Mu location ɗin muna nan kasuwar Tarauni a Kano State. Wanda yake son magani, muna da wani special basket na masturbation, ya mana magana ta DM, kuma duk inda yake za mu tura masa wato saƙon maganinsa cikin aminci insha Allah ta'ala. Mai son cikakken wannan bidiyo ya shiga YouTube, muna da shafi wato channel mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.